Masallacin Juma'a da ke nan Area 10 a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani na wannan shekara da ke gudana a wannan masallaci. Idan 'yan uwa ba mance ba, har yanzu muna cikin Suratul Baqara, wanda a jiya mun tsaya aya ta 251. A yau insha Allahu ta'ala za mu tashi kai tsaye aya ta 252, faɗin Allah ta'ala: tilka ayatullahi natluha alayka bil haqq.
بسم الله الرحمن الرحيم. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق.
Na'am.
وإنك لمن المرسلين.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa: tilka ayatullahi natluha alayka bil haqq. Wannan labari da aka baka, wannan kissa da kaji na magana Jaluta da Taluta da Annabi Dawud da sauransu, duk wannan kissa ayatullahi, ayoyin Allah ne, ba labari kawai ba ne na haka nan, a'a, ayoyi ne na Allah. Natluha alayka bil haqq, muke karanta maka su kuma da gaskiya, ana karanta maka su da gaskiya. Wa innaka laminal mursalin, kuma lallai babu shakka kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kana cikin manzanni zaɓaɓɓu waɗanda Allah ya zaɓe su ya tura su zuwa ga bayinsa da saƙonsa. Babban malami al-Imam Ibn Kathir, idan ka duba tafsirul Qur'an al-Azim, yake cewa: ai hadhihi ayatullahi allati qasasnaha alayka, waɗannan ayoyin Allah ne muka labarta maka su, min amrin ladhina zakarnahum bil haqq, na al'amarin waɗanda muka ambata maka labarin su, kuma mun baka wannan labari ne da gaskiya, mun baka wannan kissa da gaskiya. Mun sanar da kai wannan bil haqq, ai bil waqi' alladhi kana alaihi al'amr, yanda kaga mun baka labarin nan waqi'i ne, haka ya faru. Ana ganewa? Idan ka ji labari a cikin Alƙur'ani ko a sunnar Annabi Muhammad, kada ka yi shakka, haka labarin yake. Ana ganewa? Shi yasa idan Allah yana ba Annabi labari sai ya ce alamtara, baka gani ba, yana ba shi labarin kamar gashi zaune, saboda yadda Allah yake buɗe labarin to za ka ji kamar ga ka gabanka ake yi. Labari na mutanen fil, mun ga yadda aka ba Annabi labarin. Abin da ya faru da mutanen giwa, wasu suka ce ba a haifi Annabi ba, wasu suka ce shekara aka haife shi. Ana ganewa? Sai Allah ya ce alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, baka ga yadda Ubangijinka yayi da mutanen giwa ba, kamar gashi zaune ake yi, kamar yana tsaye. To idan baka nan, alam yaj'al kaidahum fi tadlil, ashe Allah bai sanya sharrinsu da kullinsu da kaidinsu ba cikin bata. Wa arsala alaihim tsairan ababil, Allah ya aika musu wasu tsuntsaye. Kaga duk wannan labari in ka bi shi, menene saƙon da ake baka? Waɗanda aka yi abun a gabansu, irin su Abu Jahal, manyan kafiran nan na Makka, za su yi mamaki su ce wannan yaro da aka haifa baya nan aka yi wannan abun, ina ya san shi? Sannan ga labarin yana bayarwa daki-daki. Kai daga kaji wannan kasan wahayi ne, domin ka san yaro suke cewa Annabi wannan yaron, tunda suna ga sun girme shi, suna ce mishi gulamu Abi Talib ko yatimu Abi Talib, ko a ce mishi yaron gidan Abu Talib, ko a ce mishi marayan gidan Abu Talib. Shi kafiri bai da kunya kuma baya girmama kowa, haka arne yake. Wannan ɗabi'a ce tun tale-tale, arne ya rena kowa, haka yake, baya mukhataban mutane da abin da ya dace a kira su da shi. Sun kira Annabi sallallahu alaihi wasallam da sunaye mabambanta. Yanzu me ake so mu gane a nan? Wannan labarin da aka ba mu babu shakka cikinsa. Ana ganewa? Tilka ayatullahi natluha alayka bil haqq wa innaka laminal mursalin. Labari ake baka wanda ya dace da yanayin da ake ciki. Almutabiqu lima bi aidi ahlil kitab, labarin ya dace da abin da ke wajen Ahlul kitabi. Da za a je a duba littafin Yahudu, a duba littafin Nasara wanda ba a canja ba, Yadda Allah ya ba da labarin nan a nan, haka za a gan shi a can. Ana ganewa? Da ka duba labari a Ƙur'ani sai ka je wani littafi ka ga ya saba, to na littafin ne aka canja, ba na Ƙur'ani ba. Shi Alƙur'ani Allah ya tsare shi daga canjawa. So don haka Allah ta'ala yake cewa ya dace da abin da ke hannun Ahlul kitabi, shine natluha alayka bil haqq. Wato ya dace da abin da ke bi aidi ahlul kitab min al haqq, na gaskiya, alladhi yu'allimuhu ulama bani Isra'il, wanda malaman banu Isra'ila suke koyarwa. Abin da suka koyar na gaskiya, idan ka dawo Ƙur'ani haka za ka gan shi daidai da daidai. Ana ganewa? Duk abin da ka ga ba haka ba, to an samu me abin da kuke cewa shishigi. Eh, abin da ake cewa shishigi, ka je ka duba abubuwa da yawa na sallah. Ana maka maganar sallar Juma'a a cikin Bible, kaga Kirista baya sallah, baya Juma'a, ga ta a littafinsa ɓaro-ɓaro, ga huɗu ba ga komi. Ana ganewa? Ka je ka karanta Nehemiah a chapter 8 verse 1 to 6. Ka je ka duba Nehemiah chapter 8 verse 1 to 6, za ka ga sallar Juma'a yadda muke yi. And all the people gathered in one place. Gashi gashi aka ce ya zo, and he brought a book. He was standing on a platform of wood. Ko ba shine wannan ba? Ko ya gama karatun da, and all the people answered, "Amen, amen." And they bowed their head and they worshiped the Lord with their faces to the ground. Kuna ganewa? Dogon magana ne. Hudu ba dalla dalla. Akwai abin da har yau ba su iya canja shi ba, saboda ya gagara canjuwa, saboda ita gaskiya to wadda ka iya za ka canja, wata ma ba ka iya canja ta. Jama'a, muna gane wannan? Sallah ko gata nan ko ina, hatta shi wanda suke bi, abin da ake ce uban tafiya ko, suka ce Jesus the son of Mary fell down on his face and he worshiped the Almighty God. Elijah the prophet disembarked from his camel, he fell down on his face and worshiped the Almighty God. Jama'a, muna gane wannan? Za a samu sallar ita ce, sai dai kaifiya ta yi mai ta saba, kamar yadda muke sahu wasu ba haka suke sahu ba. Wannan ba wani abu ba ne, amma sallar ita ce. Me yasa ba su sallah? Ana ganewa? Littafai na Allah ba su canjawa, kuma wani baya ƙaryata wani, sai dai ya ƙara gaskata shi, ya ƙara bayani akan abin da ya zo. Amma in kaga abin ya yi hannun riga malam, ya saba, ba shi ba ne. Ana gane wannan? Ba shi ba ne. Magana azumi mun yi, magana zakka duk gata nan. To kaji, Allah ta'ala ya gyara zukatanmu. Babban malamin musulunci a Sheikh Muhammadul Amin ibn Muhammadul Mukhtar Ash-Shankiti, a cikin littafin sa Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an, ayar da ya bayani akan ta, tilka ayatullahi natluha alayka bil haqq wa innaka laminal mursalin, ya ce Allah da ya tashi tabbatarwa Annabi Muhammad da saƙo, sai da ya ce wa innaka, sai da ya kawo inna, sannan sai ya ce la, lamun ta ƙarfafawa, wa innaka la, tabbas lallai babu shakka kai ɗin nan Annabi Muhammad kana cikin manzanni, ko da wani ya ƙaryata Annabi. Shi yasa da aka ce za a yi sulhu, Annabi ya ce a rubuta haza ma ahada alaihi Muhammadun Rasulullah, a rubuta. Suka ce a'a, da mun yadda kai annabi ne ai da ba za mu faɗa ba, mu a wurin mu kai ba annabi ba ne, Muhammadu ne dan Abdullahi, haka muka san ka. Annabi ya ce a share. Aliyu ya ce a bai iya share Rasulullahi. Annabi ya ce a nuna mai daidai Rasulullahi shi ya share. Aka nuna mai kuma ya share. Ya ce wa ana Rasulullahi wa in kazzabuni, babu ko shakka ni ma'aikin Allah ne, Allah ya aiko ni, ko da su sun ƙaryata ni, ni manzan Allah ne, kar ku damu, a share. Yau duniya ta tabbatar da manzan Allah ɗin ne. Eh, wani mutum ɗaya mai mabiya sama da biliyan 2 sai Annabi Muhammad. Mabiya sama da biliyan 2 a duniya, kuma kowane ɗaya Yana girmama annabi fiye da yadda yake girmama iyayensa. Yana son annabi fiye da yadda yake son kansa. Don haka ka ce wai ga wasu ba su son annabi, wahabiyawa, na san baka san abin da kake ba. Ba musulmin da bai son annabi. Ka iya samun shi da kurakurai, amma musulmi kuma bai son annabi ba zai yiwu ba. Annabi a'a, babu. Kai an samu kafirai masu son annabi. Kafirai ne saboda mu'amalan manzon Allah da yadda annabi ya zauna da su lafiya, ya girmama su, ya taimaka musu. Akwai wanda ma ya ce zai raka annabi yaƙi, kuma yaƙi ana iya mutuwa. Annabi ya ce kai musulmi ne? Ya ce a'a ya Rasulallah, ni ina so in bi ka. Ya ce a'a, koma, falan asta'ina bi mushrikin, ba a kai lokacin da zan nemi taimakon arne ba, koma. Yanzu ya yadda zai yaƙi ya kare annabi, ba musulmi ba ne shi. Jama'a muna gane wannan. Ka daina duban musulmi ka ce bai san annabi, ba gaskiya ba ne. Duk musulmai suna ƙaunar manzon Allah. Ana ganewa? Duk musulmai suna ƙaunar annabi. Kowane musulmi yana son annabi, sai dai son wani ya fi na wani, kuma sanin wani ya fi na wani. Amma ka ce musulmi bai son annabi, to wannan magana ka je ka duba ta, kai ma ka san ba daidai kake faɗi ba. Ana ganewa ko? Shi yasa wannan babban malami ya tsaya yayi magana kan wannan aya, wa innaka laminal mursalin. Yace abin da ake fahimta min ta'kidihi a wannan karfafawa da Allah yayi, annal kufara yunkiruna risalatahu. Su kafirai na Makka a wancan lokaci suna musun manzancin manzan Allah. Yunkiruna risalatahu, suna musun manzancin manzan Allah. Wa qad sarraha bi hadha al-ma'ana ko bi hadha al-mafhum fi qawlihi ta'ala. Allah da kansa ya tabbatar kafiran Makka suna gardama, suna ja, suna musu da manzancin manzan Allah. A ina? Ka je ka duba suratul Ra'ad aya ta 44. Allah ta'ala ya ce wa yaqulu allazina kafaru lasta mursala.
ويقول الذين كفروا لست مرسلا. قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم.
Barakallahu fi. Allah ta'ala ya ce wa yaqulu allazina kafaru lasta mursala. Kafirai suna cewa kai ba manzo ba ne, ba aiko ka Allah ya ba, kai ba annabi ba ne. Allah ya ce ka gaya musu qul kafa billahi shahidan baini wa bainakum. Allah ya isa shaida. In dai Allah ya yarda ni manzo ne kuma ya yarda shi ya aiko ni, ai ni Allah ya ishe ni shaida tsakanina da ku. Ana gane wannan ko? Shi yasa sarkin Makka kafin ya musulunta, Abu Sufyan, ɗaya daga cikin sarakuna, wato Kaisar, sarkin Turawa na wancan lokaci, yake masa tambayoyi akan manzan Allah. Sai da ya aje shi ya ce kallo ni nan, zan maka tambaya kan wanda aka ce annabi ne a wajen ku, mun ji labarin shi. Kalle ni da kyau in ma tambayoyi, ku kuma na baya ku tsaya, in ya mun ƙarya ku mun alama cewa ƙarya yake. Ya tambaye shi ya ce wane ne shi wannan Muhammadun a cikinku? Ya yi ƙasa da kai, dole ya faɗi gaskiya. Ya ce yana cikin waɗanda suka fi kowa ƙololuwan gida, ɗan babban gida ne, iyakar gida, ƙabila mafi daraja daga nan ya fito. A ƙabila mafi daraja cikin Ƙuraishawa, to a babban gida mafi girma a nan ya fito. Sai ce to na ji wannan. Daga cikin abin da ya tambaye shi, ya taɓa yin ƙarya tun da yake? Ya ce a'a, in dai Muhammadu ne tun yana ƙarami har ya girma bai taɓa sanin ƙarya ba. Tun lokacin yarinta har girmansa ba a taɓa samun shi da ƙarya guda ɗaya ba. Ya ce to ko ma kana li yada al kadhiba ala nas wa yakdhiba ala Allah. Sarkin ya ce ba yadda za a yi mutum ya bari wa mutane ƙarya kuma ya je wa Allah ƙarya, bai yiwuwa. Duk wanda bai wa mutum ɗan uwansa ƙarya ba, ba zai wa Allah ƙarya ba. Ana ganewa? Wancan kuma da ya magana ɗan babban gida ce to duk wanda ya fito a babban gida kuwa haka nan annabawa Allah ke tada su a manyan gidaje. Ya sake tambayarsa daga cikin abin da ya tambaye shi ce iyayensa akwai sarakuna, ɗan gidan sarauta ne mulkinsu ya kubce? Ya ce a'a, ba sarauta a gidansu. Ce to kaga da ɗan gidan sarauta ne sai mu ce ya tashi ne yana so ya jaddada mulkin gidansu, ko ba haka ba? To kaga ba ɗaya. Yawa yana zaune shi ma bai san Allah zai zaɓe shi ba, Allah ya zaɓe shi ya aiko shi. Tunda ba ɗan gidan sarauta ba ne bare mu ce mulkin gidansu yake nema. To wannan alama ce da ke nuna gaskiyarsa. Ya ta mai tambayoyi da yawa, ya ce ya yaƙi tsakaninku, kun taɓa yaƙi da shi? Ya ce ƙwarai kuwa. Gaya min yadda yaƙin yake.
Ya ce wani lokaci mu yi galaba a kansa, wani lokaci ya galaba a kanmu. Ya ce to haka annabawa yaƙin su yake farkon al'amari. Ai galaba, su yi galaba lokacin Badar, ai galaba kansa a Uhudu, haka dai. Ya ce in dai yadda ka faɗa min haka yake, to inda nake mulkin nan wata rana sai ya koma ƙarƙashinsa. In dai yadda ka faɗe shi haka yake, to lokaci kawai ake jira. Akwai wayanda suna da zuciyar karɓar gaskiya. Kaga wani ai ya karɓi gaskiya, ya san cewa lokacinsu ya wuce, yanzu lokaci ne na musulmi. Duk da ba yau yau ba ne, tunda tafiya tana da me akwai nisa, amma ya tabbata mai cewa in dai yadda ka faɗe shi haka yake, baya ƙarya, ɗan babban gida ne. Ana ganewa ga yadda kuke, ga yadda kuke, tabbas wala sawfa yamliku ma tahta qadamayya hatayn. Da sannu sai ya mallaki abin da ke ƙarƙashin ƙafata, mulki na ɗin nan sai ya koma ƙarƙashin sa. Aiko wannan sarkin sai da aka yi sallar juma'a a fadarsa. Annabi bai gani ba, Abubakar ma bai gani ba, amma an yi zamanin Umar. Ana ganewa? Abin da ya faɗa haka ya faru. To kaji, don haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin manzanni ko da kafirai sun yi musun manzancinsa. To aya ta 253 sai Allah ta'ala ya ce tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd.
Tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat.
Sai ya ce
wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Walau sha'a Allahu maqtatala alladhina min ba'dihim min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat.
To me ya faru?
Min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat walakin ikhtalafu faminhum man amana wa minhum man kafar. Walau sha'a Allahu maqtatalu walakin Allah yaf'alu ma yurid.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da cewa tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din. Waɗannan da muke ta baka labari tun daga farkon wannan sura, an yi maganar Annabi Adam, an yi maganar Annabi Musa, ko manzanni da dama. Allah ta'ala ya ce waɗannan su ne manzannin Allah. Faddalna ba'dahum ala ba'din, su kansu manzannin Allah ya ce mun fifita wasu akan wasu, mun ɗaga darajar wasu akan wasu. Minhum man kallama Allah, daga cikinsu akwai waɗanda Allah ya magana da su kai tsaye babu shamaki. Minhum man kallama Allah, daga cikinsu kenan ba duka ba, akwai waɗanda Allah ya magana da su kai tsaye. Wa rafa'a ba'dahum darajatin, Allah ya ɗaga darajar wasunsu akan wasu. Daga cikin waɗanda Allah ya ɗaga darajar su, wa ataina Isa ibn Maryam al-bayyinat, Allah ya ce mun baiwa Isa ɗan Maryam hujjoji, za mu ji su nan gaba, hujjoji daban-daban iri-iri wanda zai tabbatar maka wannan annabi ne, ya zo da abin da kai baka da shi, ya zo da abin da baka iyawa, dole ka sallama cewa Allah ya aiko shi, domin Allah ya bashi waɗannan hujjoji. Wa ayyadnahu bi ruhil qudus, mun karfafe shi da ruhul qudus. Walau sha Allah, da Allah ya so, maktatala allazina min ba'dihim min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat, waɗanda suka zo bayan manzanni da ba su koma suna yaƙar juna ba, da ba su koma suna faɗa ba, da waɗanda suka zo bayan manzanni sun bi littafan manzannin, sun yi abin da manzannin suka koyar, ai da ba su koma faɗa da juna ba. To Allah bai so haka ba ne. Yanzu inda Allah ya so sai ka ga dukkan mu musulmai ne, ba ka jin hatsaniya addini ko wani rikicin mai addini, ko ba haka ba? To amma Allah bai so haka ba. Da Allah ya so da ba a yi wannan ba. Walakin Allah ya fa'alu ma yurid, sai dai Allah ta'ala yana aikata abin da ya so. Duk abin da kaga Allah ya aikata haka yake so ya aikata, don haka ya aikata shi a yadda yake so. Kuma shi Allah ba a tambayan shi don me kai kaza.
Eh, ba a tambaya Allah don me kai ni ɗan Najeriya? A'a. Don me kai ni namiji? A'a. Don me kai ni mace? A'a. Don me yasa kai kaza? Ba a tambaya Allah. Sai ka shirya za ka aiki, ruwa ya tsule, ai ta tsula ruwa, ba dama ka tafi. Ba ka cewa Allah me yasa kai ruwa? Ai ba duniya ka bace kai. Ai ko duniya ka ce? Mai duniyan ne yayi ruwa sadda ya ga dama, kuma ba a tambaye shi don me ya kaza. Jama'a mun gane wannan? Yaf'alu ma yurid, yana aikata duk abin da ya so. Idan mutum ya gane wannan, to zaka ga ya natsu, ya zauna lafiya. Yadda Allah ya so haka yake yi. To kaji, idan Allah ya tashi wata zuriya, sai ya duba mutum mafi amfani, mutumin da ya fi kowa nagarta da amfani a zuri'a, sai Allah ya ɗauke shi. Ana ganewa? Jama'a da yawa akan shi suka dogara, amma kuma sai Allah ya ɗauke shi, saboda Allah yana yadda ya ga dama. Inda shawara za a ba su, sa iya cewa ɗauki mutum 100 a bashi, ko a ɗauki mutum 10 a bashi, ko ba haka ba? Amma da yake Allah bai shawara kowa, yana aikata me yadda ya so, sai ya duba wannan sai ya ɗauke shi. Haka Allah yake yi. Don haka ‘yan uwa, har kullum in aka zo irin wannan gaba, ina ƙara jan hankalinmu mu zama masu sallama wa Allah. Don Allah ya kawo tsari ga yadda yake so ya yi, ka zama mai sallamawa ga tsarin Ubangiji. To kaji, to wannan aya da aka ce tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat. Babban malamin musulunci al-Imam Ibn Taymiyyah, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce wa ma'lumun anna al-mursalina yatafadalun. Abu ne sananne manzanni suna da fifiko, wasu na da mai fifiko akan wasu, taratan fil kitabi al-munazzalati alaihim. Wani lokaci fifikon littafi ne, zaka samu littafin wani yafi na wani, kamar yadda Alƙur'ani, littafin Annabi Muhammad, ya fi littafan sauran annabawan gaba ɗaya, don ya ƙunso abin da ke ciki hada ƙari. Shi yasa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ga Umar ɗan Khattabi da wani ɓantale na Attaura ko yana karantawa, ya ce menene wannan? Ya ce ai Attaura ce ko Injila ne ko? Annabi ya karɓe ya fusge shi, ya ce law kana akhi Musa hayyan ma wasi'ahu illa tibai. Kada in ƙara gani, a mai da hankali kan Ƙur'ani. Ko da ɗan uwana Musa yana da rai, Annabi Musa kan shi, ma wasi'ahu illa tibai, ba abin da zai yalwace shi ya wadace shi face ya dawo ya bi ni, don na zo da abin da bai da shi. Ana ganewa? Na zo da abin da ya zo da shi, kuma na zo da abin da bai da shi. Me wanda yake gwada maka? Littafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ɗaran mana sauran annabawan, kamar yadda sauran ana iya samun littafin wani ya ɗaran ma wani. Shine bayanin Ibn Taymiyyah anan, cewa lalle manzanni ya tafadaluna taratan fil kutub munazzalati alaihim, littafan da aka saukan musu, wa taratan fil ayati wal mu'jizat. A wani lokaci sukan samu fifiko ne a ayoyin da suka zo da su da kuma mu'jiza. Kamar Annabi Musa ya zo da mu'jizozi da dama, ga sanda, ga wannan, ga wannan ko yawa, wani bai zo da irin waɗannan mu'jizozin ba. Akwai Annabi Salihu wanda ya zo da mai naƙa ko yawa, shi kuma abin da ya zo da shi. Akwai Annabi Isa, shi ko ya zo da warkar da mai da guragu da makafi, haka ne? Kowa da abin da ya zo da shi, wanda da shi ne ya zama wato ainihin mu'ujizar da ya zo da ita daga Allah. Ala sidiqihim, abin da ke nuna tabbacin gaskiyarsu. Wa taratan fi shara'i wa ma ja'u bihi min al-ilmi wal amal. Wani lokaci ana samun fikon annabawa daga abin da suka zo da shi na shari'o'i, daga abin da suka zo da shi na me? Shari'o'i. Kowane annabi ya zo da irin dokokin da ya zo da shi. To wannan dokokin sukan sa a samu fifikon wani akan wani, akan samu wannan. Wa taratan fi umamihim, wani lokaci kuma bambancin al'ummomi, kamar yadda aka samu al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ita ce tafi kowace al'umma. Tafi al'umma Annabi Adam, tafi al'umma Annabi Nuhu, tafi dukka al'umma Annabi Muhammad. Allah ya kira su kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas.
كنتم خير أمة أخرجت تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
Sai ya ce daga cikinsu Allah Tabaraka wa ta'ala ya wa wannan al'umma wani kirari, ya bata wani tambari na alkhairi, ya ce kuntum khaira ummatin. Duk a cikin al'ummomin da ukhrijat lin-nasi, wanda Allah ya fitar da su cikin mutane, kuntum khaira umma, ku al'umma annabi Muhammad kun fi su alheri. Duk wanda ya samu kansa cikin wannan al'umma ya gode wa Allah. Allah ya barka bai kawo ka ba sai cikin al'umma mafi alheri. Saboda me yasa muka fi saura alheri? Allah ta'ala ce ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna anil munkari. Wannan wa'azin da ake taruwa ana yi da shi muka fi sauran al'ummomin. Kuna umarni da kyakkyawan aiki, kuna hani daga mummuna. Yawan wa'azi da karantarwa da shiga lunguna. Ka buɗe wannan tasha Sunna TV, tafsiri ake, wa'azi ake, karantarwa. TV Africa karantarwa, Manara karantarwa, ga sunan da yawa. Ka buɗe rediyonka karantarwa, wayarka karantarwa, ko ina ka shiga wa'azi. Kuntum khaira ummatin, da wannan kuka zama mafi alherin al'umma. To wani lokaci idan al'umma ta zama mafi alkhairi, sai Allah ya fifita manzonta ya zama shine wato ya samu wato falala akan wanda ba shi ba. To babban malami idan ka duba littafin da ake ce al-isbahul ko al-misbahul munir fi tahdhib tafsir Ibn Kathir i'dadu jama'atin min al-ulama na babban malami Safiyur Rahman al-Mubarak Furi, Allah ya saka masa da alkhairi. Yace wannan aya tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din, abin da za ta karantar da mu shine tafdilu ba'dil anbiya'i ala ba'd. Za ta karantar da mu yadda Allah ya fifita wasu manzanni akan wasu manzanni. Ana ganewa? Yadda Allah ya fifita wasu manzanni akan wasu manzanni. To shine abin da wannan aya za ta karantar da mu. Babban malamin musulunci a Sheikh Muhammadu Amin ibn Muhammadu Mukhtar Ash-Shankiti rahmatullahi alai a cikin littafin sa Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'an bil Qur'an, da ya kawo wannan aya tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat, sai ya ware wuri guda biyu, minhum man kallama Allah da kuma wa rafa'a ba'dahum darajat, akan su yake so ya magana. Yace lam yubayyin huna hadha alladhi kallamahu Allah minhum. A wannan aya Allah ya ce minhum man kallama Allah, ko daga cikin annabawa manzanni akwai wanda Allah ya yi magana da shi. Wane ne? Allah bai faɗi ba a nan. Wa qad bayyana anna minhum Musa alaihi salam. Allah ya yi bayani a wasu ayoyin cewa Annabi Musa ne. Wa ala nabiyina salam, wato amincin Allah ya tabbata a gare shi tare da manzon mu annabi Muhammad, ta hanyar faɗi da ya ce wa kallama Allahu.
وكلم الله موسى تكليما.
Allah ta'ala ya ce wa kallama Allahu Musa takliman. Allah ya yi magana da Musa magana. Me yasa ce takliman? Magana wanda ba tare da aiko mala'ika ba, kai tsaye. A wata ayar ma a can cikin suratul A'raf aya ta 144 Allah ya ce inni istafaituka bi risalati.
إني اصطفيتك برسالاتي وبكلامي.
Allah ta'ala ya ce na keɓance ka, na zaɓe ka da manzanci na, sai na ƙara zaɓar ka na yi magana da kai kai tsaye. Ana ganewa? Allah yana magana da Annabi Musa, inni istafaituka bi risalati, na zaɓe ka da saƙonni na, na baka saƙo zuwa ga bayina, wa bi kalami, na zaɓe ka kuma na yi magana da kai wato kai tsaye. To tambaya, hal kallama Allahu azza wa jalla nabiyyana Muhammad sallallahu alaihi wa sallam? Tunda yanzu an yi magana da Annabi Musa, mu ma annabi mu annabi Muhammad an yi magana da shi? Ko ba haka ba? Za ka yi ta jin mutane na tambaya, shi ma annabi an yi magana da shi? Tabbas akhbara ta'ala fi kitabihi al-karim an tariqil wahyi li rusulihi al-kiram. Allah ta'ala ya ba mu wannan labari a littafinsa mai daraja ta hanyar wahayi da ya aiko manzansa da shi, wato manzanninsa da shi alaihimu salatu wassalam, cewa at-takalimu min wara'i hijab, Allah baya magana da wani sai ta bayan labule.
Sai ta bayan me? Labule. Min wara'i hijab. Ba ana maganan ba ne cewa ana ganin Allah. Magana ganin Allah wata magana ce daban. Eh, min wara'i hijab. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah.
وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا من وراء إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه من يشاء.
Illa wahayan aw min wara fayuhiya bi idnihi ma yasha fayuhiya bi idnihi ma yasha innahu alimun Hakim.
فيوحي بإذنه ما يشاء إنه عليم حكيم.
Eh, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yanke magana a cikin suratul Shura aya ta 51. Allah ya ce wa ma kana li basharin, bai taɓa yiwuwa ga kowane mutum, kowaye. Ka ko ga annabi mutum ne. Ana ganewa? Annabawa mutane ne. Duk waɗanda suke cewa kaga mutum ya zo ya tsaya titi annabi ba mutum ba ne, kaga wannan wahalalle ne kawai, yana bakan su wahala. Annabi mutum ne. Wannan ita ce magana ɗaya. Haka Allah ya kira shi mutum, annabi mutum ne. Dan in ka cire shi daga mutum to aljani ne, ko ba haka ba? Sai a tambaye ka, to mun ji ba mutum ba ne, aljani ne ko menene shi? Faɗa mana da kanka. Akwai wanda aka ƙure shi haka ya ce wai shi annabi annabi ne. Dama ai annabin ne, amma ai yana da jinsi. Tunda halittun Allah ko dai kai mala'ika ne ko aljani ko mutum, a ina za ka aje annabi? A cikin duk waɗannan babu wanda suka fi mutane daraja. Mutane su ne halittun Allah mafi daraja, domin ba mu ji labarin Allah ya aiko wani annabi aljani ba, sai dai Allah ya aiko annabi mutum, aljanu su yi imani da shi. Ana ganewa? Yanzu wane ne gaba? Mutane su ne gaba. Don haka annabi mutum ne. Idan mutum yana so ya kawo gardama ko ya kawo hayaniya cikin al'umma sai ce wai annabi ba mutum ba ne. To menene? Mutum ne. Idan ka ce ba kamar kowa ba, wannan ai ka faɗi gaskiya ne. Dama annabi mutum ne ba kamar kowa ba. Yauwa, ba kamar kowa ba, shi ma ya faɗi haka. Da yake yin azumin tazarce, idan an sha ruwa ba zai sha ba sai ya zarce gobe, in an sha ruwa ba zai sha ba sai ya zarce. Sai sahabbai suka fara koyi, ya ce a'a ku bari. Suka ce ya Rasulullah innaka tuwasil, mun ga kana yi. Ya ce a'a, ya ce ni ba irin ku ba ne, ni ba kamar ku ba ne. Kenan annabi ba kamar kowa ba ne, mutum ne amma ba kamar kowa ba. Ya ce ni abitu yut'imuni rabbi wa yaski, Ubangiji na yana ce da ni, yana shayar da ni. Jama'a muna ganewa? Sai aka gano wannan abun khususiyya ce, annabi kaɗai ya shafa. Akwai abin da za mu iya koyi da annabi a ciki, akwai abin da annabi kaɗai ya shafa, kuma suna da yawa. Daga ciki akwai wannan irin azumin tazarce ɗin nan. Daga ciki akwai auren mata fiye da huɗu. Annabi ne kaɗai zai auri mata fiye da huɗu, amma ban da shi ba mai ikon yin haka nan. Jama'a muna ganewa? Akwai khususiyya, abin da annabi ya keɓanta da shi. Wato matsalar da ake samu da yawa, nakan yi nasiha ga malaman ɗariƙa. Muna ganewa? Malaman ɗariƙa, ku tsaya ku gaya wa mabiyanku gaskiya. Son annabi yana nan a wajen yin biyayya ga annabi. Abinda annabi ya zo da shi ka bi sau da ƙafa ba tare da ka saba ba. Wannan alama ce ta kai mai ƙauna annabi ne. Amma ku zo ku yi ta faɗa musu wasu maganganu da za ku ruɗa mabiyanku, kuna ce musu annabi ba mutum ba ne, ku sa yara su yi ta ihu a titi wai annabi ba mutum ba ne. To menene? Mutum ne mana. Ga ayoyi nan a cikin Alƙur'ani da yawa. Eh? Ga ayoyi da yawa cikin Ƙur'ani sun tabbatar da annabi mutum ne. So kake a ƙaryata waɗannan ayoyin? Annabi mutum ne ba kamar kowa ba. Wannan shine gaskiyar magana. Mutum ne ba kamar kowa ba. Ba za mu yadda a jingina wa mutane a ɗora musu a zuciya cewa annabi ba mutum ba ne, kuma ba a faɗi waye ba. Har yau ban taɓa ji wani ya ce annabi aljani ba ne, ban taɓa ji ba. Eh, ban taɓa ji ba. Ka ce haka, ka kawo inda aka ce annabi aljani ne, kana da shi? To ka bar shi a mutum da Allah ya bar shi. Kuma duk annabawa kakaf mutane ne kakaf, ba inda aka ce ga wani annabi aljani. Dan haka malamai da suke ɓangaren ɗariƙa su gaya wa mabiyansu gaskiya, su ɗora su akan addini na gaskiya, su daina ce musu annabi ba mutum ba ne, mutum ne mana. Allah shiga da zukatanmu. So don haka wato Annabi Musa yana cikin wanda Allah ya magana da shi, sannan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama malamai suka ce yana ciki.
Saboda wannan aya Allah ya ce wa ma kana li basharin an yukallimahu Allahu illa wahayan. Ba yanda za a yi wani mutum Allah ya magana da shi sai ta hanyar wahayi. Illa wahayan, sai ta hanyar me? Wahayi. Aw min wara'i hijabin, ko ta bayan hijabi. Idan aka ce Allah ya magana da wani, ɗayan biyu, ko dai Allah ya magana da shi ne ta bayan labule, ta bayan wani hijabi, yana jin sautin Allah amma bai ganin Allah. Ana ganewa? Ko Allah ya aiko wahayi, mala'ika Jibrilu ya zo ya gaya ma wannan annabin saƙon Allah. Amma in ba haka ba, ba wanda zai ce maka Allah ya magana da shi. Sannan idan Allah ya aiko manzo, aw yursila rasulan, ko ya aiko ɗan aike, fayuhiya bi iznihi ma yasha'u, sai Allah ya masa wahayin abin da ya so ya masa wahayi. Saboda mai innahu alimun Hakim, Allah masani ne, Allah mai hikima ne. Ana ganewa? Ka je ka tambaya ina masu cewa ya ga Allah. Duk a cikin ɗariƙa muke ganin irin wannan khurafat da ƙarerayi. Ɗariƙa ya kamata a tsaftace abin daga irin wannan khurafat. Wa mutum ya zo na kwana 40 a kalwa, baya ci baya sha, kaga ƙarya ta farko. Da ya mutu kwana 40 bai ci bai sha, mutuwa zai yi. Dole yana samun garin rogo yana afawa. Ƙarya ake wa mutane. Kuna ganewa? Dole yana samun gari ko wani abu yana afawa, da ya mutu. Kai ka ji azumin nan yadda muke yin sa. Idan ka kai azumin nan malam, idan ka samu ka sha ruwa, sai ka ji hankalinka ya dawo jikinka. Haka ne ko ba haka ba? Ka ci abinci mai yawa, ka samu zufa ta keto maka, ka ce alhamdulillah. Ba haka muke ba? Zahaba zama'u. Shi yasa annabi ya koya mana ka ce zahaba zama'u, kishirwa ta wuce, wabtallatil uruq, makoshi ya jiƙe, wa thabata al-ajru insha Allah, kuma lada ta tabbata insha Allah. Ba haka annabi ya ce mu ce ba? Ashe kenan makoshi ya bushe an wahala. Wannan fauni ɗaya ne, in ka ƙirga awanni ne da ba su wuce 10 ba zuwa 11, 12. Ina ga duk da wuya su wuce haka. Awan eh? Oke, yanzu abin da tsawo ko? Mu ɗauka awa 15 ko awa 24, kwana ɗaya ma musallama. Daga jiya da daddare zuwa yau da daddare. Jama'a wannan faɗe yake na wasu a ce ya kwana 40 ba ci ba sha, ibada kawai yake yana zikiri saboda ƙarya. Ana ganewa? Wallahi ƙarya suke jama'a. Don mutum ya sa rawani, don mutum ya sa rawani in yi ƙarya sunan shi me? Maƙaryaci. Bai girmama rawanin ba. Ya sa rawani, yana da ladar sa rawani, kuma yana da zunubin ƙarya. Kuma ran lahira za a auna, idan zunubin ƙarya sai rinjayi rawani. Ana fahimta ai? Yanzu ya sa rawani, ya samu ladar sa rawani, nan kuma ya yi ƙarya, ya samu zunubin ƙarya. Ba wanda zai zauna kwana 40 bai ci abinci ba, ƙarya yake yi. Wai in ya kwana 40 ya wahala, ya wahala, sai a ce ya ga Allah, ya ga Allah, ya gan shi, ya gan shi. Kai maƙaryaci, bai ga Allah ba. Ba wanda ya ga Allah. Hatta manzon mu annabi Muhammad, magana mafi inganci bai ga Allah ba. Ba wanda ya je inda annabi ya je. Wannan mutum da kake magana a nan ƙasa yake ba, cikin ɗaki. Shi bai haura ko katanga bai hau ba. Annabi ya wuce sama ta bakwai, ya shiga har fadar Ubangiji, ya shiga inda Allah yake. Da aka zo inda ya shiga fa, ya ce mala'ika Jibrilu bismillah, ya ce ai iya nan Allah ya ce kar in wuce, ina wuce nan zan narke, ko ɗigona ba za a gani ba. Mala'ika Jibrilu na kusa da Allah ya ce iyakata nan, amma kai Allah ya baka izini ka shiga ciki. Shi ne wasu suka ce ya ga Allah ko bai gani ba. Kuma wannan saɓanin ai ba daga kanmu ya fara ba, daga kan sahabbai. Daga ciki akwai Abdullahi dan Abbas, ya ce ya ga Allah mana, domin ya je iyakar inda Allah yake, ya kura inda Allah yake, don haka ba wani shakka ya ga Allah. Aka tambayi ummuna Aisha matar manzon Allah, ta ce wanda ya ce annabi ya ga Allah fala tusaddiquhu, kar ku gaskata shi, bai ga Allah ba. Saboda annabi ya ce nurun anna arahu, haske Allah ya nuna mana, hasken zatin Ubangiji, amma bai ga Allah ba kai tsaye a ce ƙoro-ƙoro ya ga Allah, bai ga Allah ba, domin ba za a ga Allah ba sai ranar tashin alkiyama. Wujuhun yawma idhin nadira.
وجوه يومئذ ناظرة.
Sai ya ce
إلى ربها ناظرة.
Kaga magana ta ƙare. Wujuhun yawma idhin nadira, a ranar lahira wasu fuskoki farare kyawawa, ila rabbiha nadira, suna dubi zuwa ga Ubangiji, za su ga Allah. Allah ka sa muna cikin wanda za mu ganka.
Ganin Allah ya fi aljanna daɗi. Ganin Allah, Allah zai tambayi 'yan aljanna, abinda na baku na aljanna kowa ya gamsu? Ce ya Allah, ya ishe mu, kowa ya gamsu. Akwai abinda ake so? Babu. Akwai wani abu bayan wannan? A ce babu. Allah ta'ala ya ce akwai. Allah sai Allah ta'ala ya ba muminai dama sai su ga Allah. To don haka magana cewa an ga Allah ko ba ga Allah ba, ga inda ta fara. Amma magana mafi ƙarfi, ka duba tafsiru ayatul ahkam na Imam Sabuni, akwai sauran littafai da dama na manyan malamai. An yi bincike, an tattauna, ilimi ya taɓa ilimi, ya bugi ilimi sosai, an tabbatar cewa annabi bai ga Allah ba. Idan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai ga Allah ba, wato kuru-kuru ko ido da ido, malam shehin kai ce ya ga Allah, ai kana yaudarar kanka. Kai ka san ni ba zan yarda da kai ba, saboda na tabbatar annabi ya fi shehinka daraja, kai ma ka faɗa haka. To ya za a yi a ce annabi bai ga Allah ba sai shehunka? Kuma kai shehunka ko da tsani bai hau ba. Shi ko annabi sallallahu alaihi wasallam, alqur'ani ya tabbatar da subhanallazi asra bi abdihi.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا.
Sai ya ce
إنه هو السميع البصير.
Ka je ka duba kilomita nawa ne daga Madina zuwa Baitul Maqdis. Eh, daga Makka, afwan billah, daga Makka, lokacin annabi hijira bai na Makka, daga Makka zuwa Baitul Maqdis kilomita nawa ne? Ka je ka duba nisan, kwanaki suke, watanni a raƙumi, lokacin ba mota ba jirgi. Shi yasa lokacin da aka ce annabi ya tafi cikin dare ɗaya ya je Baitul Maqdis, daga nan ya je sama ta ɗaya har ta bakwai, to sai kafirai suka ɗauka to daga yau dai an zo inda kowa zai ƙaryata annabi, domin yanzu ya ɗauko maganar da hankali ba zai karɓa ba. Da yake hankalin nasu ɗan ƙarami ne, ba su da shi da yawa, ɗan tsugul ne. Don haka ba wanda ake jira irin Abubakar. Ce Abubakar na ƙullowa da gudu aka tare shi, to zo nan, zo nan, kai ne sarkin gaskiya, komai ya faɗa daidai ne. To yau da ya faɗi wadda ba za a karɓa ba. Mutumin ka, aka suka ce, wai mutumin ka ya ce jiya cikin dare duk muna bacci, wai a daren ya tafi Baitul Maqdisi, a daren kuma ya tafi sama, a daren yayi abubuwa, yayi kaza, yayi kaza, har ya dawo. Me zaka ce akan wannan? Abubakar ya ce ya tabbata dai shi ya faɗi hakan. Ce lallai shi ya faɗa ka. Ce to inni la usaddiquhu bi abadi min zalik. Shi yasa kira shi as-siddiqu, yace in ya faɗi inda ya fi nan nisa ma ni na yadda, in dai shi ya faɗa na yadda kawai. To wannan ya nuna maka Abubakar ba zai taɓa ƙaryata annabi ba, ba zai taɓa yi ba, ba zai taɓa shakka ba akan annabi sayyidina Abubakar. Kuma duk yadda ka kai da baƙin ciki, Abubakar ya riga ya yi gaba. Ka soke shi sai ya ƙara daraja, ka soke shi ya ƙara daraja. Wannan fatun babu wanda ke tare da annabi, shi yana tare da annabi. Ke yasa kafiran suka zo suka ce to aiwa annabi ya ƙure, idan ya ce ya je Baitul Maqdis ya zo ya gaya mana yadda yake. Aka zo aka tasa annabi gaba ana mai tambaya, siffanta mana hanya daga nan har can. Mala'ika Jibril ya zo ya zauna kusa da manzan Allah, ce wuri kaza zuwa wuri kaza akwai rafi, wuri kaza zuwa wuri kaza akwai gada, wuri kaza sai da aka kai. Sannan kuma idan an je masallacin wuri kaza window ne, wuri kaza ƙofa ce, wuri kaza. Yana ɗauko hoton abin aka yi bidiyon sa. Haba malam, kai ma ka kirkiro bidiyo bare Allah. Eh, Allah ya kawo masa, yana ganin komi, ya musu bayani, su da suke zuwa abinda ba su sani ba ma a lokacin suka san shi. Kawai taurin kai ne irin na arne. Eh, taurin kai irin na arne, amma ya kamata mutum ya sallama, ya san wannan maganar da ake ba wasa bace. Jama'a muna gane wannan? Babu wanda Allah yake magana da shi sai bayan hijabi ko ya tura mashi me? Ya tura mashi manzo. To tambaya shine, cikin waɗanda aka yi maganar da su, yanzu ba kallo ba, magana ko? Ai shi muke yi. Wa kallama Allah Musa taklima. Eh, wa akbara ta'ala anna takalluma min wara'i hijabin huwa manzilatun aliyatun lin nabi sallallahu alaihi wa sallam. Allah da kansa ya bamu labari cewa yin maganar din, maganar ma wani matsayi ne maɗaukaki da Allah ya ba annabi. Da yawa matsayin da Allah ya ba wasu annabawa Bai ba wasu ba. Shi kuma sai kaga annabi Allah ya haɗa masa duka. Ana ganewa? Yawwa, ya haɗa masa duka, ya samu wannan matsayin. Shine Allah ya ce tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum daraja. Tambaya shine, su waye Allah ya magana da su? Malamai sun ware wasu daga ciki. Mutum na farko suka ce shine Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Yana cikin wanda Allah ya magana da shi kai tsaye, kai tsaye. Dalili shine hadithin Abi Umama al-Bahili, Allah ya kara masa yadda, anna rajulan qala ya Rasulullah. Wani mutum yake tambaya manzon Allah ya ce, anabiyun kana Adam, shin annabi Adam annabi ne? Ko shi dai farkon halitta ne ba annabi ba ne? Ka san mutane akwai tambaya da mai kyau da mara kyau. Ko annabi Adam annabi ne? Kala sai annabi ya ce na'am mukallamun, annabi ne wanda Allah ya yi magana da shi kai tsaye. Aka ga magana da muke nema ta fito ko? Da wannan hadisi da yake cikin Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 6190, ya tabbata cewa annabi Adam annabin Allah ne. Sai na biyu shine annabi Musa. Wannan ai mun ji wa kallama Allah Musa taklima. Yawa, ayoyi ga sunan. Walamma ja'a Musa limiqatina.
ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك.
Barakallahu fik, jazakallahu khairan. Allah ya ce walamma ja'a Musa limiqatina, lokacin da annabi Musa ya zo ganin mu, Allah ya kira shi dan tattauna. Ana ganewa? Yawa, wa kallamahu rabbuhu, ubangijinsa yayi magana da shi. Wannan aya ta tabbatar da Allah ya magana da mai annabi Musa da waɗanda muka ji a baya, ko inni istafaituka bi risalati wa bi kalami wa kallama Allah Musa taklima, duk sun tabbatar da mai shi ahlus sunna yana magana ne fa da hujja, shi yasa ya gagara. Idan baka da dalili kai me? Kai shiru, saboda baka da hujja. Idan kana da hujja kawo ta a duba hujjar taka, haka take ko ba haka take ba. To mutum na uku wanda Allah ya magana da shi shine manzanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad ya tabbata a hadithi na Mi'raj, ana cewa al-Isra wa Mi'raj, ko tafiya daga Makka zuwa Baitul Maqdis shine Isra'i. Subhanallazi asra bi abdi, tsarki ya tabbata ga Allah wanda ya tafiyar dare da bawansa, min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa. Ana ganewa? To akwai al-mi'raj. Al-mi'raj shine hawa sama, hawa sama. Duk wannan jirage da kaga suna yawo ba fa wani sama can suke zuwa ba. Ana ganewa? Akwai inda zai je bacewa zai dan nan suke dan shawagin su kawai nan saman duniya, saman duniyan ma nan kasa kasa. Ana ganewa? Al'amarin Allah ya wuce da kake tsammani. Shi yasa ni duk wanda ya zo ce ya je duniyar wata ko ya je sama ta kaza, sai dai in kalle shi kawai a cikin shugaban makaryata ko wani katon makareci. An fahimta ai? Yau akwai abin da mutum zai faɗa duk bokon shi ba mai yadda da shi. Duk bokon shi ya faɗa za mu kalli nasoshi mu ce kai ƙarya kake, kuma mu yi tsaye akan haka. Manzo sallallahu alaihi wasallam da suka tafi sama, bayan sun wuce saman duniya, za a je za a shiga sama ta ɗaya. Tare yake da mala'ika Jibrilu, babban kwamandan mala'iku. Da aka je sai da aka kwankwasa ƙofa, na ciki suna ganin na waje amma su ba su ganin na ciki. Mala'ika Jibrilu ya kwankwasa, aka ce man anta, ya ce ana Jibrilu. Aka ce wa mamma, aka waye wannan kuma tare da kai? Ya ce Muhammadu. Wannan shine Muhammadu. Suka yi tambaya suka ce ah, abu isa ilaihi, har ma an aika masa da manzanci? Ce ai an aika masa, kenan alkiyama ta kusa. Don haka sai aka buɗe. Da ya buɗe sai ya ce bika umirtu, kai Allah ya umarta kaɗai in buɗe wa ƙofar nan, Allah aftaha li ahadin, kada in buɗe wa kowa. Kai da ka je sama ta bakwai, da Allah ya buɗe maka? Ai tambaya ce. Kuma tare da wa ka je? Ko ba haka ba? Wa ya buɗe ma? Wa ma ya kwankwasa? Daidai ina ma ƙofar take? Ban barin wannan karatu in ɗauki naka. Jama'a kuna ganewa? Domin kai na da shakka kanka.
Musamman wa'annan maganganu suna fitowa ne daga arna waɗanda ba su da imani. To da haka ƙarya a wajen arne ado ne. Zai iya yin gaskiya guda ɗaya cakuɗa ta da ƙarya da yawa, kamar yadda aka samu aljanu suna yi a baya. Yulquna sam'a wa aktharuhum me?
Yulquna sam'a wa aktharuhum kadhibun.
Da can haka aljanu suke zuwa sama su yi ta shawagi, Allah ba su wannan daman, suna sata ji. In sun ɗauko magana ɗaya sai su haɗa da tasu guda guda 99 ko guda kaza, su haɗa a rasa gane meye daidai meye abin nan. Kai yanzu da kake wannan maganan an buɗe ma ƙofa sama ta ɗaya, an buɗe ma sama ta biyu, an buɗe ma sama ta uku. Kai dai ka ce kana shawagin ka daga nan zuwa wannan saman duniya, ka gama yawon da zaka cikin ɗan bututun da ka yawo, ka dawo ka zo ka ba mutane labarin da ka ga dama a ce ka ga kaza. Kuma sannan wa ya aike ka? Allah bai kawo mu duniyar nan dan wasu leke-leke ba, abinda aka kawo mu yi daban. Da haka in zaka tsaya inda Allah ya aje ka, tsaya inda Allah ya aje ka. To kaji, idan za ku iya tuna wannan hadisi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je Mi'raj, ya haura sama, ya ce na zo na wuce Annabi Musa inda Annabi Musa yake. Annabi Musa ya ce bima umirta, da mai Allah ya umarce ka? Kala sai Annabi ya ce umirtu bi 50 salatan kulla yawm, an umarce ni da sallah 50 kullum. Tabbi wannan biyar ɗin ina gaba kowa yake ba. Ban san ko kun lura masallaci ya fara ramewa ba. Tun ba a kai 10 ga watan Ramadana ba masallaci ya fara ramewa. To can ƙarshe daga liman sai ɗaiɗaiku. Da ko ba haka ba? Duk an gudu. Kuma lokacin ana zurfafawa, alherin yana ƙara yawa, mutane na watsewa saboda babu rabo. Ana tunkara ƙarshen azumin nan, alheri yana ƙara faɗaɗa, rahama tana ƙara sauka, ribar tana ƙara zuwa, mutane sun watse. Lokacin ma sun koma neman ɗinkin sallah, ya koma faɗa da tela ya dai gama masa ɗinkinsa. Me za ka samu a filin idi da ya kai abin da za ka samu cikin Ramadana, in dai ban da ɓatar basira? Jama'a ko kuna ganewa? Ya ce an umarce shi da sallah 50 a kullum. Annabi Musa ya ce a'a, inna ummataka la tastati'u 50 salatan kulla yau. Koma al'ummaka ba ta iya sallah 50 a rana, ba su iyawa. Wa inni wallahi qad jarrabtu an-nasa qablaka wa alashtu bani isra'ila ashadda al-mu'alaja. Ni na san mutane kafin ka, inji Annabi Musa ya ce wa Annabi Muhammad, na san mutane kafin ka, na kara da banu Isra'ila. Koma Allah ya taimaka ya rage maka, sun yi yawa. Farji ila rabbika fas'alhu takhfif li ummatika, je ka nema wa al'ummarka sauƙi. Farajatu, na koma, fauda anni asharan, aka cire 10. Annabi yake ba mu labari ce ya koma aka cire 10, ya sake komawa aka cire 10, ya sake komawa, daga ƙarshe guda 5 suka rage. Ya ce farji ila rabbika fas'alhu takhfif, kai 5 ɗin ma je a rage, a sauƙaƙa al'ummarka. Ƙala sai annabi ya ce sa'altu rabbi hatta stahayaitu. Annabi ya ce na ta roƙon Allah ya rage tun daga 50 an dawo 5, har na ji kunya ban iya koma. Annabi akwai kunya mala. Eh, ana siffanta kunyar manzan Allah yadda ka san budurwa, irin kunyar budurwa, budurwar dafa. Eh gaskiya. Yawwa, dan yanzu kila ba za a gane ba. Yarinya ana aurenta tana ihu, tana daka rawa, ta fito gaban namiji tana kiss da namiji. Kaga ba wannan ake, wannan in dai da wannan ne ba za ka gane magana ba. Da yadda budurwa take ana magana da ita, kina son wannan kanta yana ƙasa, an kai ta gidan miji tana kuka, duk ba haka ba ne budurwar da. Yawwa, amma ta yanzu ta yi karatu. Ko ba haka ake ba, ko ta yi karatu. To Allah ya tsare mu da abin da ba zai kai mu zuwa ga alkhairi ba, duk ko menene shi. Don haka ya ce ka je a rage, ya ce na roki Allah har na ji kunya, walakin ni arda wa usallim, zan yadda kuma in sallama. Menene saƙon da ke hadisin nan? Yana cikin Bukhari, hadisi na 3887. Sakon da ke cikin wannan hadisi shine annabi yayi magana da Allah. Ka gana ai ba mala'ika Jibril yake aikawa ba ko? Ana ganewa? Da wannan malamai suka ce babban malami wato Ibnu Hajar al-Asqalani ya ce hadha min aqwa mastudilla bihi ala anna Allah subhanahu wa ta'ala kallama nabiyahu Muhammadan sallallahu alaihi wa sallama lailatal isra'i bi ghairi wasita. Wannan yana daga cikin mafi ƙarfin abin da malamai ke kafa hujja da shi, cewa Allah ya yi magana da manzansa Annabi Muhammad ba tare da wani tsakani ba a daren Isra'i da Mi'raji ɗin nan. Ana ganewa?
Yauwa, ka je ka duba Fathul Bari juzi'i na 7 shafi na 216. To kaga kenan tabbas an yi magana da manzon mu Annabi Muhammad. To na so mu ci gaba har mu karkare, ina kallon lokaci kuma ina duba bashin da muke da shi na tambayoyi. Muna iya tsayawa a nan? Eh, sai mu ji tambayoyi. Eh, a samu a karɓa su. Kuma muna karɓa kukan masu kawo kuka cewa suna nesa kuma suna so su sha ruwa a gida. So insha Allah za mu tsaya nan, za mu ji ƙarin bayani akan wannan aya daga babban malamin musulunci Imamul Qasimi idan Allah ta'ala ya kai mu gobe. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Sai yake shafa mai dan gemu ya fito masa, ya halatta haka?
To magana wadda take ta gaskiya, gemu dai sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mai neman ƙarin bayani akan gemu ya karanta wani littafi da ake ce masa Al-Lihya. Littafi ne guda aka rubuta kawai akan gemu na babban malami a Sheikh Abubakar Aljazairi, Allah ya ji kansa da rahama. Ya yi bayanai da dama akan gemu da hukunce-hukuncensa. So gemu akwai waɗanda Allah ya yi su suna da gemu, akwai wanda Allah ya yi su ba su da gemu. Idan Allah ya yi ka baka da gemu, ya hutar da kai. Idan Allah ya yi ka da gemu kuma ba a ce ka yanke ba. Ana ganewa? Ummuna Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ta tashi takan ce wallazi zayyana rijala bil liha, ta rantse da Allah da yi wa maza kwalliya da gemu. Shi gemu kwalliya ne ga maza. Ana ganewa ko? So don haka kar ka shafa wani abu dan gemu ya fito maka ko dan ka cika gemu a fuskarka idan an ganka an ga ustazu ko an ga abin nan. Akwai manyan malamai na duniya da suka koma ga Allah ba su da gemu, kuma wannan bai rage darajar su ba, domin Allah ne bai so yi su haka ba, domin Allah ya khluqu ma yasha'u wa yakhtar. Eh.
Yawwa, tambayar shi ta biyu yake cewa assalamu alaikum malam, na ji wani malami ko na ga wani malami, bidiyon wani malami a TikTok wanda yake magana akan cewa ƙarya guda uku ta halatta. To short bidiyo ne ya faɗi ƙaryan gaskiya. Ƙaryan farko ita ce wadda ake magana kan yaƙi, cewa mutum ya je ya samu arna ya gaya musu cewa musulman nan su 10,000 ne, alhali ƙila musulman su 100 ne, don ya tsorata su.
Na gane.
To sauran ƙarerayen guda biyu shi ne bai ji ba.
To a taƙaice akwai ƙarya da za ka yi wa matarka. Kai wancan ai duk garin nan ba matar da ta kai ki kyau.
Na'am.
An fahimta ai. Ai wance ka ɗauko wata ƙarya ka yi mata wadda za ta ƙara muku soyayya, wannan babu laifi. Ana ganewa? Yawwa, kar ka yi mata ƙarya kana da kaza, a'a, ƙarya dai da zai ƙara duk wannan ana iya yi. Misali mutum ya ce wance duk garin nan ba wanda ya kai ki iya abinci, shi ko ya san da ƙyar yake cin abincin. Eh, ana gani. Yawwa, ya yi haka ne don a samu zaman lafiya. Ana ganewa? To da sauran irin waɗannan. Sai kuma daga cikin ƙarerayin da suka ce ana yi, akwai ƙarya na sulhu. Wane da wane tsakaninsu ba daɗi, sai ka ce ka ai wane ɗazu muna tare da wane, ai kaji kaji abin da ya faɗa game da kai, ya ce kai mutumin kirki ne, kai mutum ne kaza kaza, eh kuma ya ce ma in ce yana gaida ka. Suna gaba don kai sulhunsu. Shi kuma da ya gan shi, to tunda ya ce shi mutumin kirki ne, ya mace yana gaida shi, sun haɗu sai a gaisa, sai gaba ta yi mai sai ta wuce. So irin wannan su ne abin da ake faɗa, wallahu a'lam.
Yawwa, ga ta ukun can kuma wadda ka ji a cikin TikTok insha Allah.
Na.
Malam ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Wani bawan Allah ne yana da mata guda biyu, ɗaya musulma ɗaya kirista, amma 'ya'yan nasu dukansu musulmai ne.
Alaikum salam.
Sai matar kiristan sai ta rasu. Da ta rasu, idan za a binne kirista sai an biya kuɗi, su kuma ba su da kuɗin da za su biya. Yanzu za a iya mata sutura kamar yadda ake ma musulmai sutura?
To sai ya je ya biya kuɗin tunda ya auro ta. Kuna ganewa? Haƙƙinta ne ya mata abin da suke yi. Haƙƙinta ne ya mata. Tunda ka auro ta, to ka auro hukunce hukuncensu. Ko ba haka ba? Yawwa, kar ka zo ka fake nan ka zo ka tunda namu ne mai arha, yanzu kenan ka dawo namu. Nasun dai za ka je ka yi. Ai kai ne ka aure ta. To don haka sai ka bi hukunce hukuncen su, ka je kawai ka biya kuɗi a tona rami, ka biya kuɗi a ka siyo akwati, ka biya duk ka yi abin da ake yi. Ai matarka ce. Yanzu kai kana girmama matarka ne, ba addinin su kake ba. Tunda aure tsakaninku ya halatta, tsakanin musulmi da kirista za a iya yi, duk da akwai sharuɗa. Mutane na kau da kai daga sharuɗan ne kawai su yi auren saboda kyau ko wata soyayya ta 'yan duniya kawai.
Amma akwai sharuɗa. In ko har ka aura, to dole ka bata haƙƙinta, kar ka zalunce ta ko daga wuri ɗaya. Sannan duk abin da ta mallaka ba gado tsakaninku. Kai dai tunda musulmi ne ba za ka gaje ta ba, ƴaƴanta ba za su gaje ta ba, sai wasu can ƴan uwanta Kirista na jini su gaje ta. Kai ba za ka gaje ta ba. Kuma in za ka aure ta, ka gaya mata cewa in na mutu ba za ki ba ki da gado in ba musulunta kika ba. Duk sai kun yi sharaɗi, kun yi ƙa'ida, ba gado tsakanin musulmi da arni, babu. Don haka ba za ki gaje ni ba, zan gaje ki ba. Yanzu ka ga ko me take da shi kana kwaɗayi, haka za ka haƙura. Ka ga maganin ka kenan. Ko ba haka ba? Yawwa. Mu ji mana.
Na wanda ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, muna neman taimakon ku malamai, saboda makarantun Abuja mafi yawa, musamman makarantun gwamnati, ba sa barin ɗalibai suna yin sallah a cikin makaranta, musamman Government Secondary School Garki Area 10.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, don Allah a roƙa mana malaman su dinga barin mu muna yin sallah a makaranta."
To wannan magana da kai babban magana ce domin za ta iya wuce mu. Lalle muna da haƙƙi mu yi bayani akan mimbari akan abin da ya shafi haƙƙinmu da na 'ya'yanmu. Tun daga suturar da suke sawa har zuwa sallah da ba da daman yin sallah da gina masallatai da sauransu. Matsala ce aka samu da ɗaɗɗa. Waɗanda suka gabatar da duk wannan ayyukan ba su yi tunanin su yi wa 'ya'yanmu wurin sallah ba. Ba su yi tunanin addini ba, wato babu addini a zuciyarsu, bai ƙarfin da za su iya kishi su yi mana wurare da suka dace ba. Yanzu daga cikin matsalar da tafi wannan muni ma, babu malamai na Islamic studies a mafi yawan makarantun secondary yanzu. Ana ganewa? Ni na yi teaching practice a makarantu guda biyu a nan garin. To makaranta ta farko, saboda raunin malaman, gara ni da na zo teaching practice, ba fa teacher ba, practice, gara ni da su. Ana ganewa? Da na je na ɓangaren junior secondary ɗin, gara ni da su. Kaga ba a yi wa musulunci adalci ba, ko ba haka ba? Ya kamata a ce muna da inda mu za mu ba da wanda muke so. Wannan gaba ce da ba za mu yi wasa da ita ba. Sannan abin da na gano, kai sai da na ba da kaina matsayin voluntary teacher, na kuma yi shekaru a haka yana koyarwa, ba mai bani ko kuɗin mota, saboda waɗannan yara namu. Kuma mun haifar da abubuwa da yawa, amma mutum ba zai dawwama ba. Ina fata an gane wannan. Har a wannan lokacin shugaban makarantar musulma ce, ta yi ta ƙoƙarin ya za a mai da ni malami ko transport da riƙa samu. Abin ya buwaya, sai a zo sai a ce gobe ku dawo, jibi ku dawo. Na ce ranke daɗe, ni ina da aikin yi, wa'azi nake, shi kaɗai ya ishe yin jidali. Kishi ya kawo ni nan. Ba zai yiwu yau a zo musulmi ne a kujerar nan cewa zai kawai a kama aikin nan, tunda ana neman mai aikin gashi. Aka wayi gari abin bai yiwu ba. Yanzu in ka je makarantu da yawa ba su da teacher na ɓangaren karantar da musulunci. Dama Arabic a matsayin subject an kashe shi, French ake yi da English. Arabic language ne, French language ne, ko ba haka ba? Haka shi ma English menene? Language ne. Amma sun kashe Hausa language, sun kashe Arabic saboda ƙiyayya da mu, saboda mu mutanenmu ba su da kishi ne na irin wa'annan al'amura. Don haka wannan magana ce babba. Akwai abin da zan iya gaya maka a nan, akwai abin da ba zan iya gaya maka ba. Tirka-tirka ce tsakaninmu da su, kuma sun san ana yi. Su waɗanda ake abin sun sa abin da nake faɗa. Jama'a, mun gane wannan. Don haka in Allah ya sa a nan wurin, Allah kaɗai san aikin kowa, kana da wani ta cewa to lalle yaran mu fa matsalar da suke fuskanta tun daga junior secondary, kai tun daga primary da suka yi wayau, junior secondary har senior secondary, matsala ce da take shafan addinin su, kuma muna samun matsala fiye da yadda baka tsammani. Da haka in za a yi gyara, a nemo malamai a tattauna a gyara a wannan ɓangaren, a gyara wannan matsala, musamman a nan FCT, musamman a nan FCT. Matsalar ta yi tsauri ta abin da ya shafi addinin 'ya'yanmu a makarantu. Matsala ce babba. Ina fatan mai tambaya zai yi haƙuri da ɗan abin da na faɗa mashi. Saura wani abin sai dai ƙila ko ni da shi, inda wani abin da za a iya yi a je a yi. Wallahu alam. Na'am.
Ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, gaskiya ne wai idan mutum ya kai ziyara makabarta wurin ɗan uwansa, ana gaya masa cewa ga ɗan uwanka ya kawo maka ziyara?
To wasu tambayoyin muna haƙuri ne muna karɓawa, amma wato yanayin da ake mai da abu, a riƙa yin tambayoyi da suke da yanzu wannan meye zai wani amfani mutum? Kawai ka je ka yi addu'a. Tabbas in mutum an zo ana masa addu'a ko shigowa makabarta aka yi duk ana sani.
Amma a tsaya ce ɗan uwanka wane wane wane, wannan ba sai an yi wannan ba. Ana ganewa? Yawwa, abin dai da ake shine mamaci yana sanin an zo kan kabarinsa, kuma yana sanin ana masa addu'a. Kuma ko a masallaci kake mai addu'a, yana ganin hasken addu'a. Da addu'a a masallaci da addu'a a bakin kabari duk ɗaya ne, duka suna kaiwa ga mamaci. Jama'a muna gane wannan ko? Yawwa.
Na'am.
Wasu abubuwan sai in ga musamman akwai mai yin darasi irin wannan a kai tambayar can saboda mu samu sauƙi. Na mu je na gaba.
Na'am, shi ma dai wannan ƴar uwa ɗaya ce.
To ai kaji.
Shi ma ya ce assalamu alaikum malam, shin akwai laifi mutum ya dinga kiran yarinyar da yake so ya aura da rana a cikin Ramadana don ya ji lafiyanta?
Wa alaikum salam.
Wani lokaci ya kira ta da rana, wani lokaci da safe, wani lokaci da daddare. To amma kiran a waya yake magana ko a mene bai dai fayyace ba.
To a in ka ji an ce kira, ai waya ne, tunda ba zuwa take ko magana ce ta waya ake.
Na'am.
Na farko dai waya da ake tsakanin masu neman aure, kaso 90% na wannan waya ya saba wa shari'a. Neman aure da ake yadda muke yi, neman aure ne da mafi yawan shi maguzanci ne, ba musulunci ba. Ana ganewa? Abin da ake yi a neman aure, idan mutum ya fito zai nemi auren yarinya, zuwa zai yi wajen iyaye ya nemi izini. Idan aka ba shi izini, zai zo ya ga yarinya ta gan shi. Idan ta aminta da shi, har a kai lokacin da za a ba shi dama ta yi wani irin shigan da zai iya ganinta, wanda zai ga yanayinta. To ba sai ta yi tsirara ba, amma za ta iya sa kayan da zai iya ganin yadda halittar ta yake. Ana gane wannan? Wannan abu ne duk da ma'aruf, ba wani baƙo ba. In aka wuce waɗannan matakai, za a tambaye ta yayi, ta ce yayi, ta yi ma a yi bincike na, a yi bincike na, sai a nemo iyaye a ɗaura aure. Amma ya za a yi ta buga waya? Eh? Ka in ka buga waya, to me kake cewa? Ko ba haka ba? Me kake faɗa mata? Mafi yawa ƙarerayi ne. To ina amfaninsa? Idan matar da zaka aura ne ka saba yi mata ƙarya, za ta zo ta gane maƙaryaci ne kai, tun nan girman ka ya zube. In kuma ba aurenta zaka ba, ɓata kanka lokaci kake, dan haramun kake, mayaudari ne kai. Jama'a muna ganewa? Ba daidai ba ne. Iyaye su kiyaye, ba zai yiwu ka ba ‘yarka waya ba. Ka ba ‘yarka waya tana fira da maza. Jama'a muna gane wannan? Da yawa nakan abin nan, ko abin nan mata sun sha wannan magana ce, kul ɗauki waya ku ba yarinya, kar ku kuskura. Ba zai yiwu ba ka ba ‘yarka waya kawai ƙatta suna kiranta. Wannan ba daidai ba ne, kuma baka zama namijin gaske ba. Ka hana, bari haka ba ta waya ta shiga lungun da take so, ta fita saƙon da take so. Kai a wannan zamanin idan ta je gidan mijinta ta yi abin da take so a can wurin, ka riga ka fita yanzu, ka samu ka fita lafiya ka miƙa ma wani aikin. Ana ganewa? Yanzu in ta ka tobara ita da Allah mijinta can matsalar su ne, ba ka ciki. Amma wannan abin da ake magana, mutum yana magana da mace har ya fidda maziyi saboda yana maganganu ba su dace ba, ko yana irin chatin wanda bai dace ba, ana turo hoton batsa ana azumi. Wannan ba daidai ba ne. Ko da kana yi azumi ya zo ka bari, kafin azumin ma ka bari. Na.
Yawwa, takarda ta ƙarshe ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Ina yi wa malam da mai jan baƙi fatan alkhairi.
Amin wa iyyakum.
Allah ya albarkaci rayuwa, Allah ya biya maka bukatunku duk da addu'o'in da ya yi malam da mai jan baƙi kuma ya sanya mu a ciki.
Amin wa iyyakum. Amin wa iyyakum. Amin wa iyyakum.
Ya ce malam don Allah ina neman gudunmawar ku na addu'o'i kasancewar jarabawan da na samu harkan kasuwanci na ya taɓarɓare da kuma bashi da ake bi na. So a sanya ni a cikin addu'a insha Allah.
To muna maka addu'a dan uwa, muna ma fatan alkhairi, kuma muna ma addu'a Allah ta'ala maida ma abin da ka rasa. Allah maida maka jarinka ninkin baninki, kuma Allah ya sa albarka cikin kasuwancinka, ya tsare ka daga duk abin da kake tsoro, ya haɗa ka da duk abin da kake fata, da sauran al'ummar musulmi baki ɗaya. To ko mala ya tashi.